Kawai sai na haye mata, sai na nuna mata wuƙa. Ta ce me ya kawo ni? Na ce abun da ya kawo ni kawai zan amfani da ita in tafi. Ta ce to ba matsala, abun da zai faru tunda na riga na zo shi kenan. Dama mijinta baya nan. Ya tafi yana Lagos, ubangidana ne ma gaskiya.
Ubangidanka ne?
Eh.
Ka je ka ci mishi amana.
Wallahi kuskure aka samu.
Ka karɓa mata kuɗi?
Na karɓar mata kuɗi ₦600 ranar Litinin kenan.
Nawa? To ita kuma ɗayar fa?
Ita kuma ɗayar ranar Juma'a kenan, ita ma kamar misalin ƙarfe 10.
Eh.
Na je gidanta, gida yana buɗe amma can cikin ɗakin ta, ta rufe ɗaki. Ta rufe ɗaki. Sai na je na ƙwanƙwasa mata. Ita ma ina tare da wannan wuƙa.
Da wuƙa?
Eh.
Ka ƙwanƙwasa mata?
Na ƙwanƙwasa mata ɗaki, ta buɗe baki ta ce waye ne? Sai na ce mata ni ne, ta buɗe ɗaki.
Eh.
Ta ce kamar ya ta buɗe ɗaki, waye ne? Na ce mata ni ne, ta buɗe mana. In ta buɗe za ta ga ko waye ne. Ta zo ta buɗe ɗaki. Ta buɗe ɗaki ta fito. Ta ganni, eh, mun haɗa ido da ita. Sai ta ce min waye ni?
Za ka kalle su. Kalle su mana.
Na ce a kin sani mana. Sai na ce to yanzu abun da ya kamata yayi mu fita daga gidan nan ko mu ɗan kauce gefe. Kuma ba ita kaɗai ne na tadda a ɗakin ba, tana da 'yan kwana. So, eh, so sai na ɗauke ta muka yi bayan gari da ita.
Ka ɗauke ta kai daji da ita.
Can kan wani dutse nan ita ma na yi amfani da ita, na sake ta ta koma gida, na taho gida.
Ka karɓar mata kuɗi?
A'a, ita ban karɓar mata kuɗi.
To sai ta uku.
A ta uku ita domin Allah yallaɓai sharri ne wannan aka mun. Ban san ba gaskiya ba ne ba domin Allah.
Ba gaskiya ba ne. Ba ka je gidanta ba?
Tunda an yi bincike ban je ba domin Allah. An yi bincike bakin gwargwado ban faɗi na yi ba.
Wai kana da aure?
A'a, ban da aure.
Ka using protective, ka using condom ne?
A'a.
To shikenan, mun gode.